One Arewa TV.
Jihar Kano ta sake sassauta dokar hana fita daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yammaci. Wannan na zuwa ne bayan da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya yi wata ganawa da shugabannin tsaro a fadar gwamnatin jihar a ranar Talata. Idan ba a manta ba, a ranar Juma'a ne gwamnatin jihar Kano ta fara sassauta dokar ta hanyar baiwa musulmai damar zuwa masallacin Juma'a domin gudanar da ibada. Daga bisani a ranar Lahadi gwamnatin ta sake sassauta dokar daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Wannan dai ya samo asali ne bayan da zanga-zangar yunwa ta rikide zuwa tashin hankali a jihar. Ƙarshen rahoton kenan. Amina.
Ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara kiripto, ka tara kiripto, amma ta kiriptewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatun ka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kaya na ba da kirki, ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke ka sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift ɗin birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.